لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar ko? Mun kai 20 ga wata? 23. To, akwai wanda yake da wani? Dan na san kala-kala ne muke yi, da yake yanzu an fara samun sauƙi. To, za mu ce kamar yadda babai faɗi 23 ko ga watan Jimadal Ula ko? Wata na biyar kenan. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 18 ko 19? Eh? 17. 17 ko? Watan da ba gardama yake ana ba da kuɗi. 17 ga watan 12 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar dukkanin daidai 'yan tumatur ne ko? Nan me za a ce? Regional market. Ina Abuja amma ban san nan wurin ba. Allah shi adda iko. To wannan masallaci mai albarka da ke nan regional market ko? A yankin ƙaramar hukumar babban birnin tarayya Amak. Nan duk Amak ne ko? A nan babban birnin tarayya Abuja domin gabatar da muhadara ko nasiha ga 'yan uwa. Kamar yadda na yi bayani, yau ba wata muhadara ba ce, za mu gaisa ne da 'yan uwa. Idan Allah ta'ala ya ba da iko wani lokaci a zo a yi muhadara, amma wannan gaisawa ce. Na daɗe ina jin labarin wannan masallaci da kuma alkhairin mutanen wannan masallaci da kuma ƙoƙarin da kuke yi. To yau gashi Allah ya haɗa mu. Ina muku fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ƙoƙarin da ake ta yaba muku a kai na zama sauraren karatu da mai da hankali akan ilimi, to ina roƙon Allah ya ƙarfafe ku a kai. Domin babu abin da muke buƙace da shi a yanzu irin wannan ilimi. Ilimi. Idan aka ce ilimi na addini da na zamani, ko ka ƙi ko ka so, duniya yau da ilimi ne take rinjaye. Duk mai cikakken hankali ya san haka. Wani yana gidansa a zaune, yau na zuba mai 1,000 ko 2,000 ko 5,000, kai ma ka zuba mai, wancan ya zuba mai, wancan ya zuba mai, kuma ba kyauta muka bashi ba, a'a ya cancanta ne a bashi don yana da ilimi. Waye wannan? Shine mai MTN. Ko baka gane ba? Mai Glo, mai Airtel, masu waɗannan kayayyaki na zamani. Ya jama'a, zama suka yi tunani, yanzu ana waya da igiya bayan sun gama cin wannan nasara ko wanda ake cewa landline. Yau sai suka gano za a iya yin wireless, wayar tafi da gidanka, ko ba haka ba? Suka shirya iliminsu, suka yi abin da za su yi, suka kashe kuɗinsu, suka samu lokaci, suka yi tunani, suka ƙirƙiro. Ni da kai sai muka gane eh akwai amfani. Yanzu ashe zan iya magana da tsohona daga gida, ashe zan iya gaida tsohuwata, a bari in saya. To kuma ba za ka iya magana ba sai ka sa kati. Kuɗin katin na komawa aljihunsa. Babu ranar da ba ma azurta su. Haka ne ko ba haka ba? Suka gane cewa a to yanzu ana iya hawa mota ba jaki ba, a falfala da gudu. Sai suka yi mana mota, na sai mota ka sai mota. Ita kuma motar nan abubuwa suna lalacewa, kana sayan kayan gyara, kana sayan taya. Jama'a wannan ilimi ne ko ba ilimi ba? Ilimi ne ko? Babu ranar da ba sa karuwa da mu. Masu ilimin duniya kuma sai aka yi dace maƙiyanmu ne kafirai. Mafiya yawa abin yana hannunsu. A yau in dai ba gardama za ka yi ba, a ce rana ta fito ka ce ba ta fito ba, ka san akwai gardamamme.
Rana ta fito ga ta ce san bata fito ba. Saboda me? Gardama. To yau in ba gardamau ba ne kai, ka san tura wannan da mu suke azurta. Da mu suke me? Da mu suke azurta. Haka nan ɓangaren abin da ya shafi lafiya. Yauwa, wannan ɗan gilashin na ido na, tunda idon ya riga abin nan tun na haihuwa ne, ana ganewa ya daɗe. To wannan ɗan gilashin da ka gani, in ka ji kuɗin shi, magana ce babba. Sannan nawa ka bayar wanda ya duba ka, da wani injin ya duba ka? Ashe ka ga waye injin nan, kullum kuɗi muke ba su. Me yasa? Saboda ilimi. Jama'a, ilimi ko da a duniyance ilimi ya kai inda ya kai, bare kuma idan ya alakantu da lahirar bawa. Ana ganewa ko? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Malam bai karanta mana aya ba. A taimaka mana da aya domin a ji an karanta alqur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum, Allah zai daga darajar masu imani cikin ku, wallazina utul ilma, da waɗanda Allah ya ba su mai ilimi, Allah zai daga su darajat, daraja daban-daban. Idan na ce zan ta ba mu misalai a nan gida, ina gaya maka abubuwa da yawa lokacinmu zai cinye, amma akwai misalan ga sunan. Kai da ka ga wani mutum sai dai ka ce kai masa hassada, amma ka san masani ne. Muna fahimtar wannan? Idan addini kake magana, idan zamani kake magana, ga masu ilimin nan fululu. Allah ko ya ce zai daga darajar masu ilimi. Jama'a muna gane wannan? Zai daga darajar me? Masu ilimi. Wata rana Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yana sarkin musulmi. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Sai Umar ya fito ran gadi. Ai an san ran gadi. Ya fito kewayawa, domin shugaba ba zuwa yake gida ya zauna ana kawo masa labari ba. Wannan irin shugaban kuka zaɓe shi kun shiga uku, don za a cuce ku. Mai jiran labari wanda ke zaune a gida zo mai da fayil a mai ƙarya da gaskiya, a'a ba irin shi ba. Shugaban da zai tashi ya zaga, shugaba jajirtacce. Ko ba misali, ko a demokaradiyya ana samun shugaba mai jajirtacce irin gwamna Zulum. Ko ba haka ba? Ka ji kun ce gaskiya ne. Gwamna Zulum zai sauka a motar shi ta alfarma, ya shiga motar soja mara daɗi, a shiga daji da shi, sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi. Allah sa ba buzu ya ana. Ana ganewa? Da shi za a shiga daji. Idan aka sauke bulo za a mai gini, sai ya ɗauki bulon ya saki. In bulon ya sha, ya yadda a mai gini da shi. Idan bulon lalatacce ne, ce a kwashe a kawo mai kyau, domin kuɗin mai kyau ya bayar. Kuma kuɗin al'umma a hannun Zulum amana ce. Irin gwamna Zulum, da haka sauran gwamnonin Najeriya suke, irin gwamna Babagana Umara Zulum na Borno, da haka sauran gwamnoni suke jajircewa kan talakawansu, ina mai tabbatar ma za a samu sauƙi. To duk shugaban da ya koma gida ya zauna, to ba ya gani daidai ba. Sai a ce mishi titi kaza an gama. A ƙasar nan ne fa aka yi ƙarya aka ce an gama aikin Mambila by 90%. Ko ba faɗi ba? Daga baya sai aka gano wurin ma ba a je ba, ba a ma je wurin ba. Kuma wanda ya ƙaryar nan yana nan yana mulki, ko ba a sauke shi ba. Kaga wannan barna ce. Mu ko Allah ya yi mu da me faɗin barna ba da za ka yi da mu a bayan ƙasa ba ne mu. Ai ni ina jiran wanda zai ce ba zan faɗi abin da ya dame ni ba, shi nake nema in ga ina yake da ikon hana ni faɗin abin da ya dame ni. Ƙuri'a fa na ba da, kai ni ba ƙuri'a kaɗai na ba da ba, aiki ma na yi tukuru. To ko in na ma aiki don ka min amfani, in daga baka da amfani malam zan san inda zan yi da kai. A to me amfanin ka malam? Ko ɗa ka haifa in bai da rana ka rabu da shi. Ko ɗa ka haifa ka ga bai da rana ka rabu da shi. A to don me ka haife shi? Ba don ya maka rana ba? Bai yiwa ka zo in zaɓe kan baka ƙuri'a in ga al'amura suna lalacewa, in ga ina sayan fulawa naira 30,000, sai in ce kai ya kamata a canja in gwada wani gefa. Ba haka muka yi da kai ba. Ba mu yi da kai za ka sauke man yunwa ba, mun yi da kai ne za ka kawo min dalilin samun sauƙi. Allah ya gyara zukatanmu. To shugaba dole yana ran gadi, ba shi nake son kawo mana ba, ran gadi. Kuma a cikin kissar ku mai da hankali akan gano falalar ilimi.
Muna fahimta wannan? To yanzu ga Umar yana yawo, sai ya gamu da ɗaya daga cikin gwamnoninsa wanda ya aje shi a garin Makka a matsayin gwamna. Ɗaya daga cikin gwamnonin nan nashi ya kamata yana jihar sani. Sai Umar ɗan Khattab ya gamu da shi ya ce, wane e, me kake yi a nan? Sai ce shi ma ya fito ran gadi ne kula da jiharsa. Sai ce, manista khalafta ala ahlil wadi, wa ka shugabantar a mutanen kwarin nan? Domin suna kiran maka kwari. Wa ka aje? Tunda yanzu ka tashi a kujerar, shi kuma mulki baya tsayawa, a mulki bai tsayawa, tafiya yake yi. To yanzu da ka tashi wa ka aje? Sai ya ce istakhlaftu alaihim Ibnu Abza, na aje musu wani mutum da ake kira Ibnu Abza. Sai Umar ya ji wani suna na mutumin da ba fitacce ba, wanda ba a san shi ba. Sai ya ce, waman Ibnu Abza, wane ne kuma Ibnu Abza? Sai shi gwamnan ya ce, walin min mawalina, bara ne daga cikin baranyin gidanmu, yaron gidanmu ne. Bara, ai an san bara, sai dai haihuwa Abuja, amma dai an haife ka can gida ka san bara. Ana ganewa? Ya ce walin min mawalina, bara ne daga cikin baranyin gidanmu, ‘yantaccen bawanmu ne, yaronmu ne. To yadda Ƙuraishawa Larabawa suke da jiji da kai, ka ɗauko wanda ba kowa ba ka ɗora samansu, akwai faɗa. Kuma Umar ya san haka, sai ga cewa gwamnan ya yi kuskure. Sai ya ce, wastakalafta alaihim maulan, ka rasa wanda za ka ɗora musu a matsayin gwamna, a matsayin shugaba, wa'annan 'ya'yan Larabawa, 'ya'yan Ƙuraishawa, sai maulan wanda yake bara jiya jiya, bawan gidansu. Sai ce, ƙwarai kuwa ina da dalilin da ya sa na haka. To me dalilin kai? Ce innahu qari'un likitabillahi, malami ne Alaramma gangaren kafi gaban gwani, masanin Qur'ani ne na gaske, shi yasa na ɗora shi. Sannan wa alimun bil fara'idi, daga cikin ilimin da ya sani hada ilimin gado, ɗaya daga cikin ilimin muka masu wahala. To tunda masani ne, idan ta kacame zai warware, in ta kulle zai sunce, zai yi abin da ya kamata. Umar ɗan Khattab ya ce, kayi gaskiya, domin na ji Annabi Muhammad yana cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Lallai Allah zai ɗaga wasu mutane daraja alƙur'anin nan, tunda suka samu ƙur'ani to ko darajar su duk inda aka je sai darajar su ta ɗaga dalilin ƙur'anin nan. Wa yada'u bihi akharin, wasu mutane ko Allah zai aje su ƙasa saboda ba ƙur'ani. To kaji bambancin ilimi da me? Da rashin ilimi. To yanzu wane muka zaɓa? Mu samu ƙur'ani Allah ya ɗaga darajar mu, ko mu zauna fanko ba ƙur'ani a wayi gari mun yi ƙasa? Annabi ya ce inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Na yaran naku, verily Allah will elevate some people with this book and he will degrade others. Elevation and degradation, ɗagawa da saukewa. Allah zai ɗaga wasu, zai sauke wasu. A wayi gari da sarakuna su ne malamai, suke huɗuba, suke ba da sallah, domin akwai ƙur'ani, akwai ilimi. Amma yanzu sarki zai dawo ƙasa ya zauna, liman yana tsaye yana bayani, dole sarki ya zauna yana ji. In dai banda wannan kunno ba komi akan. An fahimta? Kuma shi ya ga dama, da shi ne liman ɗin. Inda ya san addini, waɗannan sarakuna, duk sarkin da ka gani da rawani ba sarkin gargajiya ba ne, asalinsa sarkin musulunci ne. Da ya ƙi karatun addini, kuma inda za a je a yi magana addini sai ce a'a, ne na gargajiya ne, amma ba na gargajiya ba ne shi, kuma bai san suka kan shi yake ba. Shi yasa ba laifi ba ne, shi ne ma wajibi su sa 'ya'yansu su fara yin karatun Alƙur'ani. Akwai yankin Abuja nan da muka je wata unguwa wa'azi, wani yaro, a yi haƙuri na ce mai yaro, matashi, don da wuya in ya shekara 30, matashi. To shi ne hakimi, mai ake cewa dagacin wurin, dagaci, mahaddacin Ƙur'ani ne kuma mai wa'azi, kuma shi ne dagaci, kuma ɗan ƙasa. Kaga nan gaba za a yi mai sarakuna masu saiti. A ƙwarai ko, wanda ka yana muku shirme, ai ka san ba ilimi, ba ilimi, kuma dole a faɗi gaskiya. An fahimta? Yawwa, iyakaci ka ce mun faɗa maka mara daɗi, Kawai ka auna, in gaskiya ce ka ɗauka, in ba gaskiya ba ce ba shikenan, amma in gaskiya ce ka ɗauka. Yanzu wannan matashi da aka samu ga ƙur'ani, ga hadisi, ga karatu, ga sarauta, ai kaga da abokin tafiya kenan. Ifesa ma karatun ƙur'ani, ya baka karatun ilimin addini, sannan kuma yana da iliminsa na zamani, sannan kuma mai sarauta ne.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Allah rama ba mu amsa. Kul, ka tambaye su, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba ɗaya suke? Allah yana tambaya. Wani irin tambaya? Su'alu tambihin ne, tambaya ce na a faɗakar da mu. Bi ma'ana waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba ba su taɓa zama ɗaya.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Waɗanda suke gano haka, waɗanda suke da cikakken hankali, ulul albab, masu hankula, su suke gano haka, su ne za su fahimci haka. Don haka ya kai ɗan uwa, shawara ta gare ka shine ka mai da hankali wurin neman ilimi, ka mai da hankali wurin neman ilimi. A wannan garin, ko ka ce Bahaushe ma tukun, fara da Bahaushe. Eh, Bahaushe ba? Ko za ka ji haushi na sai na haɗi. Yawa, mu Hausawa, mutum zai zo bariki shekara 30 har yanzu bai iya rubutawa, bai sa kuɗin shi a banki saboda ya wulaƙanta kansa. A garin nan ne za ka samu ana yaƙi da jahilci da yamma a primary school, Asabar da Lahadi, Hausawa su ki zuwa don kada ya biya kuɗi. A kana ce ban san Bahaushe ba ne? Ai cikin shi na taso, na Tanko mai kan menene, mai kan bashi, halinmu ne. Akwai wani mutum da ya ganna a First Bank, wannan a garin na ya faru. Sai ya ji ya kai tela, ba rubutun komi jikin telan, ga kuɗin shiga tela, ya miƙa musu, su ce sam, ya je ya cika tela. Ya dawo, ina kallon shi yana shan wahala, ya taɗa wafi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ina kallon shi. Can da ya gaji, tunda ya ga irin rigan mu ɗaya, sai ya rena ni. Wai mala, da Allah taimake ni ka cika man wannan. Na ce a'a, dan Allah. Na ce malam, na ce na ji ka kira Allah kuma ba zan cika maka ba. Eh, ka kira Allah kuma ba zan cika maka ba. Malam, ya haka? Na ce ƙwarai kuwa, sai dai in ka mun alkawari mu yi keke da keke, za ka je ka shiga yaƙi da jahilci. In ka yi alkawari za ka shiga yaƙi da jahilci, ta yadda gobe in ka zo ba ruwanka da ni, sai dai mai assalamu alaikum. Ya ce to ya yi alkawari. To shine na karɓa, ina yi kuma yana gani. Na cika masa tela ya bayar. Na ce to in ka je unguwarku, mafi yawan firamare ana yin yaƙi da jahilci da yamma, ka shiga. Ba wai ana ilimi ba ne kaɗai don a yi aikin gwamnati, ana ilimi ne don ka iya rayuwa. Don mai ilimi, ko hulɗa kake da mai ilimi, ya saba da kutun gurin jahili. Ana ganewa yi jahili zai ma wauta, ya yi maka shirme. To kaji, ba sai ka tambaye shi kai wawa ba ne, shi da kanshi zai gwada maka. Ba buƙatar ka tambaye shi, da kanshi zai gwada maka. Jama'a muna ganewa? Ashe mi wa kan mu adalci. Su waye suke mai da ilimi baya? Su ne Hausa Fulani, tsakani ga Allah. Sai dai in ba mu so a faɗa mana wannan, to a shiru. Mutum zai zo in yamuri bai iya rubuta sunan shi ba, a gaban ku ya zo kuna kallo, sai ya shiga yaƙi da jahilci. In ya gama sakandare na yaƙi da jahilci, sai ya shiga diploma, sai ya dawo shi ke maka allura, matarka ta buɗe abin nan duwawu ya mata allura. Ina yi da Hausa ne don ku ji haushi, ko ba haka ba? A gaban ku ya zo ya shiga diploma, ya ɗan san abin da ya iya nurse, yanzu shi ke maka allura, na matarka allura, yana ‘ya'yanka allura, kuma shi ke baka magani. Ka zo kana kyarma wai kana son magani, ya ce ka sha kaza, ka sha kaza. Saboda lokacin da ya zo daga garinsu sai ya ɗauka bari ya je ya yi ilimi. Jama'a kuna ganewa? Kai kuma ka zauna yadda kake, sai dai kullum ka fito shago ka yi sana'a, ka koma gida a wajen kwanciya ka ɗora inda ka tsaya. Ba haka muke yi ba? To kaji, shi yasa na ce ba muhadara zan yi yau ba, za mu gaisa ne yau da maganganu marasa daɗi, amma na tabbatar in aka je aka yi tunani to za a kalli maganganun nan. Haka mutanenmu suke. A je wajen abu kaɗan, sunanka, mutum ya kasa rubuta sunansa cikakke, sa hannu bai iya ba, har yanzu ba ko wanda zai je ya dangwale, wai a bashi inda zai dangwala, shi bai iya signature ba.
Zamanin da kake rayuwa, wannan abin da ka ji an kawo na cashless policy, takaita kuɗi a hannun mutane, da yawan ku ai kun saurari karatu na ko? Ina cikin wanda muka mai tawaye, muka ce ba mu yadda ba. To don ku muka yi, amma gaskiya ce, amma banda mutanenmu, kuma in aka yi mu za a cuta, shi yasa muka yi tsalle muka ƙi yadda. Amma fa ko ku ƙi ko ku so, nan gaba sai an yi. Jama'a, kun fahimce ni? Wannan abin da ake so a yi daga CBN na takaita kuɗi a hannun jama'a abu ne wanda duniya ta yi nisa, domin duniyar ilimi ake, ba duniyar jahilci ba. Kuma abin da aka kawo mun san haka yake, amma in aka ɗabbaƙa shi a yanzu, 'yan uwanmu da ke karkara za a cuce su, za a ƙware su, za a karya su. Sai muka ce ba mu yadda ba. Cewa ba mu yadda ba, akwai kaza, akwai kaza, muna fasa ne. Abin da aka kawo mai kyau ne, ku fahimce mu, amma mun tsaya ne don jama'anmu. Mun tsaya don wa? Don jama'anmu. Akwai wanda ya ji wannan karatun ya kira ni daga ɗaya daga cikin jihohi, ina kyautata jihar Kebbi ne. Ya ce sana'arsa shine yakan ɗauki kuɗi miliyan 1, miliyan 2 ko fiye da haka nan, ya shiga ƙauyuka ya ta siyo shinkafa, yana kawo shinkafan nan ya tara, kamfani ya zo ya siya ya bashi kuɗinsa. Shi haka yake. Ya ce, malam, in na sai shinkafa a ce in biya mutum 200,000, in tura mai 100,000 a kan, sai ce a'a, ka ɗau shinkafa 200,000 ka bani da shinkafa, tare da ka zo da kuɗi ka ɗauka. Keke da keke. Musamman ba Fulatani yake zuwa da saniya, in ya sai da saniya kuɗin sai ya kai gida yana cira a hankali, yana mai yana cefane. Kowace riga take da POS, kowace riga akwai POS. Jama'a, kuna fahimta? Mu mun ƙi yadda mu ci gaba ne. An gane ai, a baina illar tara ai network din ma babu shi, akwai laifin gwamnatin, ai na yi magana. Amma ka sani da yin hakan ne network din zai zo dole. Idan aka ci gaba da haka, waɗancan za su tafi su bar mu, za su yi nisa, ya zama sun zama mana abun koyi. Wannan ba daidai ba ne. Mu dama al'umma ce ta ilimi, babu wanda bai iya rubuta wasiƙa da ajami. Iyayenmu mata suna rubutun wasiƙa da me? Da ajami. Ko da baturiya ta zo, ko da bature ya tako nan wurin, ya same mu da civilization, ya yaƙe mu ne kawai saboda baƙin bala'in zalunci. Amma sanda bature ya zo nan ƙasar, ya same muna da kotu, muna da alƙalai, muna da hakimi, muna da dagaci, muna da tsarin mulki, muna da wanzami, ko ba haka ba? Muna da majema, muna da maƙera, muna da masaƙa. Duk irin wannan sana'u muna da shi. Muna da wurin ajiye abinci, muna da hanyar sarrafa abinci. An same mu da civilization iya na lokacinmu. Abin da ya kamata a sake ɗaga civilization ɗin namu, wayewar tamu ta wuce yadda take. Amma da yake so ake a yaƙi musulunci, ba a yi haka ba sai da aka yaƙe mu tukuna. Don haka idan gwamnatin Najeriya CBN ta ce dole sai ta yi cashless policy, to fa dole sai an yi. Mu fa ba gwamnati ba ne. Wani faɗan muna iya tare maku mu masu wa'azi, wani faɗan ba mu iya tare maku. Ana ganewa? Ba mu iya in suka ce sai sun yi faɗa, za mu kama su da shi? Bai yiwuwa. Amma yanzu mun fito mun ce ba mu yarda ba, kada a yi. Kwanan baya ne, ina jin a satin nan ne, kwana 2 ko 3, na samu wannan sabon kuɗin sun ɗan shigo hannuna da ƙyar. Na dubi naira dubun nan, na kalle ta. To duk da an kawo dalilai, kai dai ka san in ba wani dalilin cewa ana so wasu mutane da suka ɗebi kuɗi a karya su ba, kamar yadda ake faɗi. Malam, ka san wannan kawai cuwa-cuwa ce. Da kaga dubun nan ta da faran nan tafi wannan da aka yi kyau. Jan 200 nan, malam, ai ko bula ka da ya ce bula aka me aka watsa. Amma idan akwai wani dalilin da mu ba mu sani ba, to mun yadda. In akwai, jama'a kuna fahimta, in akwai, in akwai. Amma dai yadda ake yi kuma, da za ka ji kuɗin da aka kashe wajen sake sabon kuɗin nan, kai ka san Najeriya ana bana. To ka ganta nan, ga ɗan gari nan da ita naira 1000, ibada ka iya cewa dubun ciwa-ciwa. Eh, ita ce dai dubun ciwa-ciwa mai bula. Ana ganewa? Duk abin bai wuce haka nan ba ya jama'a. Don haka ina kira ga al'ummanmu mu yi ƙoƙari mu waye qabala fawatil awan, Kafin dama ta wuce. Idan gwamnati ta tashi yin abu fa sai ta yi shi. Ko wannan gwamnatin ba ta yi cashless policy ba, mai zuwa nan gaba tana iya yi. Dole a janye kuɗi, don kuɗin da ake kashewa bai kamata a ce komi sai na baka kuɗi a hannu ka bani ba. Duniya ta ci gaba. Wani wurin kawai da kasiya za a ɗauki ɗan kati ne kawai a haka sir ya cire wannan kuɗin. An rubuta kuɗin da ake so ya cire, ana sakawa zai janye kuɗin kawai a miƙa ma katin ka, an wuce wurin, sai mutum na gaba. Bai yiwuwa a ce mutane su ƙi wayewa, musamman waɗanda suke wannan. Mu ne Hausa Fulani, mu ne Hausa Fulani. Waɗannan mutanen da muke zama da su, ga su nan muna zama tare, za su baro yankin kudu su zo arewa. Wallahi jama'a, babu wani waye wadda suka fi mu. In ka je yankunan su, ƙauyawa ne, gidadawa ne na ƙarshe, yadda ka san dabbobi haka suke a can wajen su. Amma idan suka zo nan, in ka taɓa abu ba za su ci ba, suna kyamarka, suna aboki wulaƙanci. Wallahi kai ka wulaƙanta kanka, baka wanka, baka wanki, baka tsafta. Rigar da ka kwana da ita da safe ka tashi ka kama okada, rigar da ka tashi da ita ita za ka ci gaba da dako. Malam, dole ka zama wawa a wurin shi, ya gano wawan ne kai. An fahimta ai? Kai ka bai da kanka wawa, shi yasa ya rena ka. Amma ka yi wanka, ka yi tsafta, ka dawo da hular ka rabin goshi, yana kallon ka, yana ma kallon biri, kana mai kallon ayaba. Ka san biri zai me? Zai ci ayaba. Jama'a, muna ganewa? Don haka wa'annan mutanen ba su fi mu ba jama'a, ba su fi mu ba. Allah ya gyara zukatanmu. So da haka ya jama'a, wa'annan abubuwa mu sani, ilimi yau shi yake yanda yake so haka duniyan nan ke tafiya. Yanda ilimi yake so haka duniyan nan ke me? Ke tafiya. Saboda duniya ce ta me? Duniya ce ta ilimi. Nan akwai wanda yake musu ba jirgin sama? Akwai mai musu? Yanzu wani tsammani yake da jirgin sama ya tashi zai kama yawo ne kawai inda ya ga dama. A iya ilimin mu haka muke gani. Alhali jirgin sama yana tashi ne, akwai inda za a gaya mai tsawon da zai kai, kuma yana nuna yanzu yana tsawo kaza, shi kuma wani ya tashi ya kai tsawo kaza, don ka aita mai ka aita karo. Wani ya tashi misali a ce kilomita 200, wani ya kai 300. Kaga kenan ba daidai suke tafiya ba, duka sama suke amma saman daban-daban. Jama'a, muna fahimtar wannan? Sannan akwai abubuwa da yawa da kaga jirgi ka san ikon Allah ne, kuma Allah ya ba da ilimin da za a yi wannan jirgin. Nan gaba kuma ana kirkiro abubuwa. Daga cikin ci gaban da aka samu yau, akwai abin da aka yi mutum zai sa a jikinsa da ya matsa zai tashi. Shi mutum daga shi sai riga jikinsa, sai wani ɗan buhu a bayan shi, wani ɗan goran ruwa haka da mai, da ya tashi fu zai je sauka inda yake so. An kai kamar tsuntsu, an kai wannan ci gaban. Yanzu idan wani ya ce maka shekara 30 baya, wani ya ce maka za a yi lokacin da kana magana da mahaifinka daga ƙauye ba komi a hannunka sai wannan, bari man ɗauko ƙarama don ku gani, a ce da wannan yanzu duk abin da kake so ka gaya mai cewa an haihu, an yi kaza, a sai kaza, wace kai ƙarshe za ka ce ƙarya ne. Yanzu akwai mai ƙaryatawa? Akwai wanda bai yadda ba? Eh, yanzu kowa ya yadda kenan. Wannan shi ake cewa ilimi jama'a. Wai fa nan ina shimfiɗa ne ku yadda da ilimi shine gaba. Idan kun yadda zan iya wuce wannan nukuda. Eh, in kun yadda cewa ilimi ko a duniyance shine gaba. Kuma ka sake duba ko mawaƙi ka gani, a ce ga wani mawaƙi takadari, malam za ka samu gardi ne, almajiri. Amma da wuya jahili ya waƙa. A ce ga wani jahili wawan gari kuma shine mawaƙi, bai yiwa. Duk wanda aka samu mawaƙi kaga ya gagara a waƙa, ka koma za ka samu gardi ne, almajiri. Har yanzu yana cin albarkacin allon nan da ya gudo ya baro shi. Eh, albarkacin shi yake ci. Domin shi allo ba wanda zai kama shi ya zauna bayansa ya ciwo, kafaɗarsa ta ciwo, face sai ya biya ka tun nan duniya. Shi kuma ku gane ba? In dai allo ne, ina nufin in dai karatu ne ka wahala tun nan duniya sai ya fara biyan ka kafin a je lahira, in dai ka yi domin Allah. In ka ga baka samu komi a kai ba a lahira, to matsalar shine ka yi wa Allah kuma ka yi wa wasu. Shi ko Allah baya masa aiki kuma a yi ma wasu. Ai shi kaɗai ake masa inda za a yi mai. Eh, wani ɗauki abu ɗaya tak, za ga an ɗauki gawa daga makara za a sa mai a cikin rami, sai wasu su ce Allahu akbar, haka ne? Wasu kuma su ce la ilaha illallah.
Cikin biyun nawa ya daidai? Ya ake cewa? Wanda suka ce Allahu akbar, Allah shi dai mafi girma, daidai suka faɗa ko ba daidai ba? Daidai ne. Waɗanda suka ce la ilaha illallahu, daidai suka faɗa ko ba daidai ba? Daidai ne. Kuna gane? Daidai suka faɗi. Wanda ya ce Allah mafi girma, wanda ya ce ba abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, ai bai muguwan magana ba. Sai dai tambaya, haka Allah ya ce ka ce? A'a. Haka annabi ya ce ka ce? A'a. Shi annabin da aka aiko da la ilaha illallah, wanda baka santa ba sai daga wajen shi. Kuma Allahu akbar din, Allahun ma baka san shi ba sai ta hanyar annabi. Shi wannan annabin ya ce idan za a sa mamaci a kabari a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. Inda musulmi sun ilmantu, da an ɗauki gawa daga makara za a sa a rami, sai a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. Ka ji aikin masu ilimi. Ko a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi. Me ma'anar maganan? Da sunan Allah za mu sanya gawan nan a rami, sannan kuma za mu yi muna masu bin koyarwan manzan Allah. Ana ganewa? Da sunan Allah kuma akan koyarwar Annabi Muhammad. Jama'a, muna gane wannan? Haka yake. Eh, domin kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Eh, yawa, mai dogon baki ya sha mai ruwan tulu, ya ce ai kowa da inda ya kware. A kware kuwa. To kaji, a musulunci komi ka gani yana da wurinsa. Za ga wani in zai shiga masallaci, to Alaramma ne, sai ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi. Wannan ba aya bace? Wa aka saukan ma ayan nan? Annabi Muhammad. Wa ya koyar da duniya wannan aya? Annabi Muhammad. To amma shi in zai shiga masallaci cewa yake a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. A nan dai ko dai kai daidai ko annabi ya daidai. A bari kai hukunci ko a ba hukunci, kai ka san ba mu cewa kai daidai ko haka ba. Annabi shi ya me? Shi ya daidai, domin shi ya zo da addinin. Kenan wannan addu'a ce ta shiga masallaci. A'a, hada ma addu'a shiga masallaci ƙwarai kuwa, in dai musulunci ne, hada ma ta shiga bayi. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In na zo shiga masallaci nace Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, na yi daidai? Ashe kowa da wurinsa, ashe komi da wurinsa. In baka gane baka sai ka tungulo ka loda MTN, idan bai shiga ba ka dawo mu ci gaba da magana. Ya haka ya ki shiga? Domin kowa da wurinsa, komai da wurinsa. Idan ka ɗau abu ka kai shi a wurinsa ba zai yi ba. In ka ɗauko makullin motarka, ki na motarka, ba lalle ba ne buɗe motata. Haka ne ko ba haka ba? Nawa ba lalle ba ne buɗe me. Dan hakan kaga wheel spanner za ga yana da lamba lamba, akwai inda zai buɗe, akwai inda ba zai ainihin abin nan ba. Me yasa ake samun wannan tsare-tsaren ne ya ku jama'a? Domin kowa da wurinsa. To babu wani abu a shari'ar musulunci face yana da yadda aka koyar. Mun fahimci wannan jama'a? Haka abin yake. In za ka fita gida, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In ka dawo gida za ka shigo, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. In za ka ci abinci akwai abin da ake faɗi, in za a kwanta akwai abin da ake faɗi, in ka tashi akwai abin da ake faɗi. Me zai sa ba za mu tsaya kan koyarwar manzan Allah ba? Ana ganewa? To matsalar da ina ake samun rikici? To idan wani ya ɗauko koyarwar da ba ta annabi ba, an gane ai, yana so kuma ya yaɗa ta, sai aka ce a'a, annabi bai yi wannan ba kuma bai karantar ba. Inda addini ne da ya koyar, inda haka yake da zai koyar, ya ce ga yadda za a yi. Domin ya koyar da aikin hajji, ya ce khudhu anni manasikakum. So ɗaya annabi ya aikin hajji a rayuwarsa, ya ce ku koya aikin hajjin ku yadda ake hajji a wurina, fala'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ta yiwu daga bana mun rabu kenan, kuma haka aka yi.
Daga shi bai ƙara ba. Idan ka je ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba yana hannun hagu, mai ɗawafi yana hannun dama, sai ana zagaye ɗakin Ka'aba haka. Amma ni fa a hankali na, inda hankali na za a bi, ya kamata ɗakin Ka'aba yana hannun dama ne, ɗakin na nan yana zagayawa haka, inda an nemi shawarata. Amma da yake ba a nemi shawarata ba, to yadda Allah yake so haka zan mashi. Jama'a muna ganewa? Yau da ka ɗauko mai gini, ka je ka ɗauko mai gini, ka ce wane ye, ina so ka gina min two bedroom, nawa zan biya kuɗin aiki? Ku yi ciniki. Kana dawowa kasuwa ka ga two bedroom, sai ka zo ka tadda ya maka ɗaki ɗaya ɗaya. Wane ya aka haka? Haka na ga ya fi dacewa da kai, kana da buƙatuwa zuwa ga ɗaki ɗaya ɗaya. Za ka biya shi? Ƙarshe sai ya biya ka, sai ya biya ka mai sumintinka, sai ya biya ka ɓarnar da ya yi maka. Me yasa ba za ka biya shi ba? Saboda bai yi abin da ka sa shi ba. To mu ma Allah in ba mu yi abin da ya sa ba, ba zai biya mu ba. Sallan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi, ku koyi sallah a wurina. Ashe kenan Annabi ya koyar da sallah, ya koyar da aikin haji, ya koyar da azumi. To me yasa muke rigima a sallah? Cewa an zo sallah ana haka, ko haka ba? Eh, wai ana haka kamar za a yi dambe, wai ana haka. Yanzu kai da kace ana haka kamar za a yi faɗa, to da kai da me yi sai a zo a zauna. Kai da kake haka da kai da baka yi, kai kawo inda ka gani, kai ma kawo inda ka gani. Ana gane jama'a? Duk abin da ka ga muna rigima a kai ba ilimi ba ne. Ɗaya yana so ya tabbatar da addini, ɗaya yana so ya tabbatar da jahilci, ko yana so ya tabbatar da son zuciya, sai rigima ta yi me? Sai rigima ta tashi.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Sai ya ce
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Don me?
ذلك خير وأحسن.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan kun yi jayayya akan wani abu ko na addini, wannan ya ce akwai maulidi, wannan ya ce babu, ba faɗa za ku yi ba, ba zagin juna. Shi yasa ni bai yarda da zage-zage ba. Wai ka zage ni ka fito bin nan Facebook kana cewa ni jahili ne, ina cewa kai ma jahili ne, ai mun zama jahilan da gaske. A ba haka ya kamata ba. Mu zo mu zauna, in dai don Allah kake yi, ba zagi ba cin mutunci, mu ci abinci tare, mu mutunta juna. Bayan mun gama sai ka gaya mun daidai lungun da ka leƙo maulidi. Eh, tunda ma maulidin musulunci ne da Allah, yaya annabi ya maulidin sa? Sallah dai ta annabi gata mun gani, azumin shi mun gani, mun ga hajjin shi, dan nuna mana maulidin sa dan mu ga mun yi maulidin daidai irin na annabi. Irin wannan tsalle-tsallen a bisa titi da ihu da dukan ƙirji shine irin na annabi? Haka yayi? In haka yayi ka nuna wurin za mu yi. Idan ko bai yi ma ba, ko a'a ga yadda yayi, sai ka kawo yadda yayi, ni ma zan ci gaba da yi. In ma ka gayyace ni, in dai ka nuna min na annabin, to ka gayyace ni gobe zan zo. Jama'a muna ganewa? Duk wanda ya kai shekara 40 zuwa 50 ya san maulidin jiya da na yau daban-daban ne. Haka ne? In dai ka shekara 40 zuwa 50, sai dai yaran yanzu ƙanana da ba su san yadda aka yi maulidi, maulidi mai natsuwa wanda ake karanta Ƙur'ani ana zikiri. Yanzu ko zuku zukun 'yan mata za a gani mala, wani ba ya niyyar zuwa maulidin ba ne, amma inda 'yan mata suke malam ba ƙaramin magana yake ba, kuma babu wani tsaro. Muna gane wannan? Bai yiwa zuwa na shirme akan titi a faɗi a tashi, duk kuna gani abu ne yanzu da ba zai ɓoyu ba, kowa ya san ana yi. To fitowa za mu ce ai mai kaza jahili kai ma wawa, a'a bai kai haka ba. Magana ce mu yi cikin natsuwa, ko ba haka ba? Ina annabi yayi? To jama'a mun tambaye su cewa in akwai inda yayi, a'a to ai ba inda ya hana, a'a wannan ba shine ma'auni ba. Inda yayi ba yayi sallah ba? Ko annabi bai sallah ba? Akwai mai ja a nan wurin annabi bai sallah ba? Annabi yayi sallah? To yayi sallar. Annabi yayi azumi? Yayi azumin. Annabi yayi haji? Yayi hajjin. Ana ganewa? Yayi sadaka? Yayi sadakan. Yayi jihadi? Yayi jihadin. Ana ganewa? To yayi maulidi? To yayi maulidin. A ina ne wajen? Idan ko bai yi ba, malam baya cikin musulunci. Idan gardama mutum zai yi, ni ban isa in shiryar da wanda Allah bai shirye da shi ba.
Maimakon in tsaya muna cin mutuncin juna, sai in ci gaba da karatu ga wanda ya gane, muna ci gaba da karatu, shi ma zai gane yadda muka gane, a zo a ci gaba tare. Amma ba buƙatar zagin juna. Wannan ne ita ce fahimta ta. Ba buƙatar sai na zage ka ko sai na ci mutuncinka, ba buƙata sai ka zage ni sai ka ci mutuncina. Nasara a wurina shine Allah ya taimake ni ka gane kamar yadda na gane. Idan aka yi haka na samu nasara. Idan Allah bai sa ka gane ba, to mu zauna da kai zaman mutunci babu cin fiska. Allah shi gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato an fara tafiya ta ilimi. An fara tafiya ta me? Tafiya ta ilimi. Abinda annabi ya fara yi na farko, abinda annabi ya fara yi na farko a Makka bayan da'awa da kiran mutane, ana samun adadin da suka musulunta. Farko sai annabi ya buɗe makaranta. Musan har gobe ne ina da wannan fahimta. Makaranta ta fi masallaci muhimmanci. Hai, ai akwai inda na faɗi wannan aka taso mun ya ƙau na ce ku yi ku gama za ku sauko. Inda ruwan zafi da ya tafasa ya ta yin sama da kanshi ma ina ya dawo. Ƙasa. Makaranta ta fi masallaci muhimmanci aka ce, domin makaranta a cikinta ake haifo liman. Da mun cika masallaci ran Juma'a, wa muke jira ya zo ya ja mu? Don mun yadda yana da me? Daga ina ya fito? Makaranta. Tunanin da zai sa ku ga ya dace ku yi masallaci ku yi sallah, sai idan kun san darajar sallah. Sanin darajar sallah shi ma menene? Ilimi ne. Waɗanda ba su san darajar sallah ba, ai ba sa yi masallaci ba. Jama'a muna ganewa. Makaranta ita ce asali, ita annabi ya fara kafawa. Tare da cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama masallaci nan ne makarantar, nan ne masallacin, nan ne komi. Amma da bai samu wannan damar ba a Makka, sai ya kafa mai makaranta ta sirri a ɓoye. Wanda ya ilmantu batun ya yi ridda bai taso ba. Ba kwanan nan an ce akwai wani wuri da ake riddar da mutane a Abuja ba? Dama ai mun saba jin wannan, kuma za ku ga na sharing wani bidiyo da ake mai da mutanen mu Fulani suna koma Kirista. Me ya janyo? Mun basu da jahilci, ba mu ilmantar da su ba. Duk mutumin da ya yi ilimi ba ka iya raba shi da musulunci. Yanzu kai ka ɗauki kanka, akwai mai zuwa ya baka sabulu ya ce ka yi ridda? Akwai wanda zai baka yar atamfa ya ce ka yi ridda? Me yasa? Saboda kana da me? Kana da ilimi. Ka san Allah, ka san girman Allah, ka san Allah shine Ar-Razzaqu, ko ba ka ba? Shine Al-Fattah, duk abin da ake kasan Allah yake. So ya zaka saurari wani? Ashe ilimi yana da me? Yana taka rawa wajen riƙe imanin bawa. Jama'a muna fahimtar wannan. Akwai wani almajiri cikin almajiran manzan Allah wanda ake ce masa Abdullahi dan Abbas. Zan ba mu misali da shi. Abdullahi Ibnu Abbas. Kafin Abdullahi dan Abbas, zan so in ɗan yi mana tsokaci akan Amru ibn al-Jamuh, domin ƙissarsu hoto ne guda biyu: hoton jahilci da amfaninsa, hoton ilimi da amfaninsa. Wai jahilci da amfaninsa, ko in ce da illarsa. Eh? To bari mu ji. Amru ibn al-Jamuh wani dattijo ne wanda yake da ƙafarsa ɗaya akwai gurgunta. Ɗaya ne daga cikin dattijan garin Makka, ɗaya daga cikin me? Dattijai a garin Makka, domin ya wuce shekara 60 lokacin da aka aiko manzan Allah. Aka yi ta wannan rigima mai zafi, aka yi ta rigima da annabi a garin Makka, ana ya ƙasa, ana faɗa da annabi. To shi sai ya ga cewa bari ya rufe gidansa, in ya rufe gidansa karantarwar annabi ma ba zai shiga ba. Jama'a muna gane wannan? In ba na manta ba, kai ɗan Madina ne. Amr ibn al-Jamuh ɗan Madina ne, wanda yake faɗa da shi lokacin nan Mus'ab ɗan Umairi, ɗaya daga cikin yara matasa 'yan shekara 10 da annabi ya karantar, ya zaɓe shi kuma ya tura shi ambasada a garin Madina. Tabbas haka aka yi. To da Mus'ab ya zo Madina, ana ta musulunta, ana ta musulunta, ana ta musulunta, sai ya ga cewa in ya sakaci yaransa samari za su musulunta, shi dai ba zai taɓa musulunta ba, wannan ma ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Shi ba zai musulunta ba, amma ya za a iya kare 'ya'yansa daga musulunta? Sai ya kira mahaifiyarsu Hindu, ya ce, ya ke Hindu, ki sa ido a kan 'ya'yanki, Mu'awwaz da Mu'azu da Khalladu, ‘'ya'yansa samari guda uku. Me sunansu? Mu'awwaz, Mu'azu da Khallad, su ne ‘'ya'yan nasa. Ya ce ‘'ya'yan nan namu guda uku, ki sa musu ido kada su kafurta. Kun ji magana? Kada su yi mai? Wai a musulunta shine a kafurta a wurinsu. Sai ya sa doka. Shi bawan Allah nan ya makara, mamansu ta musulunta, ‘'ya'yan guda uku duk sun musulunta. An riga an kame gidan bai sani ba, kawai an bar shi a matsayin me? A matsayin fanko. Da ya faɗa haka ta ce to mai gida na ji, za a kiyaye. Wa'innan yara guda uku suna da wani aboki da ake kiransa Mu'azu ibn Jabal. Shine tirbu nasu, tsaransu ne, abokin wasansu. Mu'azu ibn Jabal yana cikin mutane huɗu da annabi ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku koyi karatun qur'ani wajen mutane guda huɗu wanda annabi ya ce sun fi kowa iya karatun qur'ani. Mu'azu dan Jabal yana ciki. Shine annabi ya taɓa tura shi wani gari da ake kira Yaman. Shine imam, shine alkali, kuma shine gwamna. Yana da shekara 19. Yanzu ɗan shekara 19 sai rawan disco da kallon ƙwallo, ko ba haka ba? Ka gan shi da ƙaton abu a kunne, wai disco yake ji. Ɗan shekara 19 ka ga gashi sama. Yaro ɗan shekara 19, almajirin manzan Allah Mu'azu ɗan Jabal, ga ƙur'ani. Can ya je ci gaba da limanci. To shi Mu'azu ɗan Jabal aboki ne na waɗannan yara guda uku, yaran dattijan nan. Sai suka yi mitin da mahaifiyar Hindu, ya za a yi a kubuto Amr ibn al-Jamuh, dattijan nan babanmu, ya za a yi mu taimake shi kada ya mutu a cikin shirka? Shi kuma ya riga ya yi nisa, babu abin da yake girmamawa a duniya kamar gumakansa, musamman wani gunki da yake da shi da ake kiransa Manata. Ana kiran gunkin Manata. Manata da ya tashi sassaka wannan gunkin, sai da ya samu katakon da ya fi kowane katako tsada, wanda ba zai iya sayawa kanshi ba, sai ya sai abu mai tsada. In ya je kasuwa sai ya nemi turaren da ya fi kowane turare tsada, sai ya sai wannan turaren ya zo ya ta shafa ma katakon nan, yana shafa mai yana bashi haƙuri, yana shafa mai yana bashi haƙuri. Kaga aikin jahilci ko? Ka dai san wannan akwai mai akwai jahilci ciki, ba ilimi. Haka yake yi. Wata rana sai suka ce to lallai in ana son a kai zuciyar dattijo nan, tunda ya daɗe a ciki, ba na yau ba ne, tsohon hannu ne, dole sai an raba shi da mai gunkin nan, sai an raba shi da gunkin nan. Suka yi mitin wata rana, suka yi taro, aka ɗauke gunkin nan, aka je aka yar. Ya zo gida ya duba sai bai ga Allahn shi ba, ya fara bambami, kai ina Allah na, ina Allah na, mani itada ala ilahina laila, wane ne ya ma Allah mu ta'addanci a cikin daren nan, ina aka yi da Allah na, a nemo shi, zan ci mutunci. Yayi ta maganganu yana bambami a gida, aka yi shiru. Ƙare shi aka tashi, ikon Allah, ina yake, a nemo shi. Ya gama nema ne ba sai ya tsinto abin shi a bola. Da na ga wanda ya ma Allah na ta'addanci ya jefa shi bola, sai ya ga yadda zan yi da shi. Ya ɗauko shi, ya ba shi haƙuri, ya ba shi haƙuri, ya wanke shi, ya sake dawo da shi, ya aje, sa mai turare, ba shi haƙuri, ya haƙuri. Da na san wanda ya maka haka, da na yi maganinsa, zan yi maganinsa. Kaga rashin ilimi ya mai da dattijo kamar me yaro ƙarami. Kaga da jahilci yake da mutum, ya mai da shi mai kamar ƙaramin yaro, shekara sama da 60. Kaga ai ba yaro ba ne, ya san rayuwa. Amma idan mutum wa mallam ya ja'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, duk wanda Allah bai dosana masa hasken ilimi ba, bai da wani haske. To yanzu an yi na farko, bayan ya dan manta kwana biyu sai aka sake na biyu. Ya gama bambami kamar na farko. Wannan karan sai ya ɗauki sharɓeɓen takobi ya ce wanda ke maka ta'addancin nan ban san shi ba, amma ga takobi na baka aro, na baka, Allah yake ba aro. Ya iko Allah, duk wanda ya zo ya same ka, ka yi maganinsa, ka kare kanka, ga takobi na rataya maka. Ko da zai fito sai tadda an aje takobi gefe, an sake ɗauke wannan Allah nashi Manata, an jefa shi cikin rami, an jefa shi cikin bola. Ya yi zage-zage, ya yi bambami, ya nema, ya buga, yana leƙawa sai ya hango shi ga ya can Allah nashi fa a cikin rijiya wanda ake zuba shara, irin rijiyar da ake so a cike ta, ga shi gefe guda, ga kare gefe guda.
Ya duba ya ga Allah shi kwance kusa, ga Allah shi kwance, ga mushen kare. Da kanshi ya ce law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun wasata bi'irin fi qaran. Ka da kai Allah ne da gaske, ba yadda za a ce ga ka ga mushen kare a cikin bola a kwance a wuri guda. Ya ce a kai shi wajen manzan Allah ya musulunta. Ya je ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kafin in ci gaba a nan, matasa 'yan zamani 'yan Facebook, da mutum zai dubi dattijo yana yanka mara zagi, yana mai maganganun da ya ga dama don baya kungiyarsa. Don Allah wannan dattijon da cin mutuncinsa suka yi zai musulunta? Akwai cin mutunci? Hanya suka biyo ta hikima. Ai sun yi ƙoƙari, hikima ce suka yi amfani da ita, ba cin mutunci, kuma ba su saba da ubansu ba, ko ba haka ba? Sun yi abin, sun sa ilimi, sun sa hikima. To da haka matasa mu sani wakilai ne mu na ƙoƙarin ɗosana mutane haske, ba na cin mutuncin jama'a ba. Irin wa'azin da za mu yi, mu zagi wani, mu ci mutuncin wani, in ma muna yi mu daina, ba hanya ba ce mai kyau. Hanya mai kyau ita ce karantar da mutane abin da yake daidai har Allah ya sa su gane. Kuma don ka yi karantarwa ba lalle ba ne a gane. Duk ƙoƙarin annabi, duk abin da annabi ya na da'awa bai wuce jaziratul arab ba, bai wuce yankin larabawa ba. Iya ƙoƙarin annabi bai wuce yankin larabawa ba. Da'awar ta tsaya ina? A haka ya rasu. Bayan ma ya rasu aiki ya koma baya, wasu suka ce a mu muna na a musulunci, amma zakka annabi aka ce khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓa daga dukiyarsu, tunda bai na shikenan aje mana kuɗin mu, ba mu ba zakka. Rigima ta farko. Wasu suka ce a'a, mu annabin da yake mutuwa ba shi muke bi ba, kuma suka bar musuluncin. Abubakar ya ta fama wajen dawo da waɗannan. Yanzu waje zai je aiki ko dawo da waɗannan? Kalifancin Abubakar ya ƙare ne wurin dawo da waɗannan musulunci. Umar ya zo ya ɗauka ya abin da ya yi, Usman ya yi abin da ya yi, ko yau an waye gari musulunci ya zo Afirka, har ya zo wajen baƙaƙe, yau gashi muna musulunci. Duk wanda kake gani a nan musulunci yake yi, ‘'ya'yansa a gida musulunci suke yi, matansa a gida musulunci suke yi. Wannan aikin da annabi ya yi iya jazirar larabawa ana ganin kaɗan ne, shine Allah ya albarkace shi ya zo har yau. Kai dai ka yi abin da za ka iya, ka yi iya ƙoƙarinka. To yanzu wancan bawan Allah ya musulunta, ya rayuwar shi ta ƙare? Ran da aka zo za a yi wani jihadi, aka zo za a fita jihadi, shi ma ya wasa wuƙa. ‘'Ya'yan shi suka ce baba ina za ka? Ya ce ni ma za ni jihadi. Suka ce a'a, Allah ya ɗauke maka, domin Allah ya ce banda dattijo, banda makaho, banda wanda ya tsufa, kana ci kuma kai ga kama baka da lafiya kafa, Allah ya ɗauke maka, mu uku mun wadatar da kai, alhamdulillah, tunda ‘'ya'yanka za su. Ce suka ce to. Da suka wuce sai ya zaga wajen manzan Allah, ya Rasulallah, yara na suna min bakin ciki kuma sun saba mani, kaji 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 kaji. Annabi ya sa a kira yaran nan, ya ce ku ƙyale dattijan nan ya je yaƙin nan. Aka bar shi ya je, a wannan yaƙin aka kashe shi. Ya samu daraja daga cikin manyan darajoji, ula'ikan lazina an'ama Allahu alaihim. Sai ce
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
wa hasuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin wa'annan jerin allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daraja ta farko annabawa, sai siddiqin, sai wa shuhada. To yanzu shi ya shiga darajar shuhada, ya samu ko bai samu ba? Malaman tarihi suna masa take, ya ƙi yadda ya zauna a gida sai da ya taka aljanna da gurguwar kafarsa. Amru bin Jamuh, mutum ya ƙare rayuwarsa a kafirci, ƙarshe musulunta kuma ya tafi aljanna. Yanzu inda ya je, wallahi sai mun yi da gaske mu samu wannan damar, sai mun yi da gaske. Yanzu mun ga hoto na farko, na so in kawo mana wannan hoton ne don ku ga yadda jahilci ke mai da mutum mai wani iri. In ba jahilci ba, ya za ka siyo katako a ce kai kake taimakon katakon, kai kake bashi mai, kai kake ai kaga abin nan ko? Yanzu mai bautar saniya da safe za a ga mutum ya zo, wanda suke bautar safa gari ya waye sai ya zo ya tsaya haka gaban saniya, ita kuma ce ta ma abin da ta tsammanin dusa, ita dusa ya dame ta da wannan sujada gara dusa, ko ba gaba gara ciyawa, da ciyawa ya kawo ko bai gaida ta ba to ya yi abin da ya kamata. To.
Yanzu kaga kai da kake faɗuwa gabanta, ita ke buƙatar ka ko kai ke buƙatar ta? Ita ke buƙatar ka, domin kai ne ka taimake ta. Shi ko Allah bai buƙatar mu. Da za mu daina sallah gaba ɗaya, Allah ya ce ba mu cutar da shi da komi ba. Da za mu daina musulunci gaba ɗaya, ba mu cutar da shi da komi ba. Babu inda Allah yake karuwa da mu. Allah baya karuwa da mu. Allah ya wuce haka. Inda za mu zama duk zuciyarmu irin ta manzan Allah gaba ɗaya mu zama irin haka, kirkin mu ya kai haka, ba za mu ƙari Allah da komi ba, sai dai mu mu ƙari kanmu. Ashe kaga wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba suna zama ɗaya? Kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Suna zama ɗaya? Ba sa zama ɗaya. Jama'a, muna gane wannan? Wannan da kuga yana zuwa gaban saniya da wanda za ku ce wai Annabi Isa, Annabi Isa, kamar yadda suke faɗa ko Annabi Isa ya mutu ya tashi, dan Allah ne, kaza ne, ba haka suke faɗi ba? Wallahi ka san suna buƙatar ilimi. A cikin littafin Bible aka ce Jesus was 4 years. Jesus was 4 years. Yanzu idan na ce wannan yaron shekararsa 15, ya nuna na girme shi. Yanzu dan Allah ce wani ya girma Allah? Wannan Allah ne kuwa? Wai Jesus was 4 years. Akwai inda aka ce Jesus was hungry, kalma da kalma. Jesus yana jin yunwa, and he saw a big tree, sai hango ta katuwar bishiya. He was thinking, yana tsammanin in ya je zai samu wani something to eat. Yana zaton Allah yana zato, babu wani abin da yake kuɓuta daga ilimin Allah. Amma shi da yake ba Allah ba ne wannan, su da kan suka ce wa yana zaton in ya je wajen wannan bishiyar zai samu wani abu ya ci. Ko da ya je, he found nothing but a fruit. Ba abin da ya samu sai 'ya'yan itace dan gurgura. Ashe kaga he has no knowledge of the future. Inda yana da, inda Allah ne, to shi ya bishiyan nan ya san abin da ke wurin, kuma Allah bai jin yunwa. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya kama Allah bare bacci. Amma na aka ce Jesus was sleeping. A lokacin da yake bacci, mai duniya ta kinne zunubi bai sani ba, bare a rubuta. He was sleeping. Kaga wannan is an attribute of human being. Siffa ce ta ɗan adam, ba siffa Allah ba. Shi Allah la ta'khudhuhu sinatun, gengedi ma baya kama Allah bare me? Bare bacci. Gengedi baya kama Allah bare bacci. Kuma a cikin Bible ɗin da ka ji ayar gaskiya, ka san ta gaskiya ce. Misali, inda Allah ya ce, "I have been in existence when nothing was in existence and I will continue to exist when everything have perished." Kaga wannan aya ce, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ni ina nan ina wanzuwa, akwai ni tun ba komi. Allah yana cewa akwai ni tun ba komi, sannan zan ci gaba da wanzuwa bayan komi ya ƙare. Kullu shay'in halikun illa wajahu.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Lahul hukumu.
له الحكم وإليه ترجعون.
To kaga wannan aya tunda ta yi daidai da wannan, mun yadda, ko ba haka ba? Waccan kuma da aka ce Jesus was sleeping, a wannan ko kuka sani, mu ba ruwanmu da wannan. He was hungry, ba ruwanmu da wannan. Kuma idan kana bibiya za ka gane shi Jesus ɗin mutum ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Allah ba mutum ba ne. Jama'a, ilimi na da muhimmanci. Allah ba mutum ba ne, kuma duk wani siffa na mutum Allah baya ɗauka. Misali, yanzu ba gashi na ɗan saka tabarau ba don in hango ku, misali, tunda ina cikin marasa lafiyar ido, ko ba haka ba? Ga tsufa, ana ganewa yawa. Amma shi Allah ganinsa bai da iyaka, jinsa bai da iyaka. Yanzu akwai wanda yake nesa, duk da amsa kowannan bai jin mu, saboda me? Jinsa yana da iyaka. Amma shi Allah yana jin tafiyar tururuwa a cikin ƙasa, tafiyar ta yana ji taku nawa take, kuma ya sani. Kifi da ke cikin ruwa, abin da yake yi Allah ya sani. Wannan shine Allah. Wannan shine mai Allah. Shi yasa in kana karanta littafin za ka sani nan ba su da karatu. Za a ce maka Jesus the son of Mary fell down on his face and he worshiped the Almighty God. He fell down on his face and worshiped the Almighty God. Ya nuna akwai Almighty God. Tunda ba shine Almighty ba, yanzu a bar wanda ba Almighty ba, ina Almighty yake? To mu je wajen shi, in ya so ma dawo daga baya. Aje Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa, akwai misalai da dama da suke gwada maka falalar ilimi akan me? Rashin ainihin ilimi. Mafi yawan abubuwan da muke ciki yau na hayaniya da damuwa Da rigingimu ba abin da ya jefa mu a ciki sai me? Sai rashin ilimi. Rabe-raben musulunci mafi yawa ana istiglalin rashin ilimin mutane. Duk wanda camel, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Da an yi magana, these people na shari'a people, haka suke ce mana, wa mu ne shari'a people, kamar cewa shari'a rigima ce. Ga shari'a cikin New Testament, ka je ka karanta Book of Matthew chapter 5 verse 27, 28, 29 and 30. Ka karanta mai aka ce. If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. Kowa gane ba ne? Da yake wannan yare ne kawai, yaren titi ne, kowa yana ji, ba sai na fassara ba. Inda Larabci ne sai na fassara. Idan idanunka ya kallo matar da ba taka ba ko ya saban Allah, a nasu shari'ar ka kwakule idan ya fi ma sauƙi akan ka je lahira da idon ku shiga wuta tare. Gara ka kwakule ka yar, ka tafi salin alin ka shiga aljanna. Idan hannunka ɗaya ya je taɓo kayan da ba nashi ba, ya yi sata, sai ka sare hannun ka yadda shi, kar a je a sa ku wuta tare. Ga yanke hannu cikin Bible, kuma New Testament wanda suka gama gyare-gyaren, suka gama gyaran fuska. Kuma ni a sakandare ma suka ba mu kyauta, muna zaune suka aje mu, sai bari in karanta in ga me ke ciki. Eh, ko ba haka ba? Ko mun karanta ga abin da ke ciki, hujja ce a kansu, ba su san shi ba. Shi yasa da ka zo zaka tattauna da Kirista, ka tambaye shi, ka karanta Bible? In ya ce ka ce from cover to cover, ko kana cikin open the book of kaza, wanda ake musu ƙarya ce buɗo inda aka gara ma za ka buɗo. Da mutum ya ga kana da ilimi, ka san abin da kake yi, zai kiyaye ka. Jama'a, muna ganewa? Idan wannan shirkiyat da masu bautar Annabi Isa da masu bautar ruwa, kun sa ko su masu bautar ruwa, wasu 'yan olumba olumba, wannan muna yara, kasan yaro da takadaranci, da mun gan su ranar Lahadi za su zuba atamfofi da sweet da kuɗi, za a zuba ruwa. Da mun ga sun tunkari kogi sai mu bi su da gudu, jira muke kawai tun mu cire kayanmu, muna jira su zuba mu kwashi. Haka muke muna, ai yaro, na gaya maka ina, ai yaro, eh yaro, da sun watsa wannan atamfofi, atamfofi suke zubawa da kuɗi, kwandaloli da sweet da biskit, haka za mu tsunduma duk mu kwaso, mu zo mu kakkaba na kakkaɓewa mu cinye, kuma lahiya lau muke. Akwai inda nake zuwa duk safiya ina almajiri, duk safiya wannan muna almajirai, za ka zo ga an yanka kunkuru, an aje ɗan toka da yaji, an gutsura kan, an aje kuɗi da 'yan wasu abubuwa. Duk abin da yake na ci sai na cinye shi, kuma har yanzu gani. An fahimta ai? Haka suke yi. Duk abin da yake na ci in cinye, kuɗin in sa aljihu, da sassafe nake fita kada wani ya riga ni. Wai an yi tsafi an yar a daidai maraba hanya, ni ko da na zo ɗauki ƴar gawar kunkurun in yar, yaro na da gawar kunkuru. Abin da yake ba zai ciwu ba in aje shi, duk abin da na ga zai ciwu bai lalace ba na ɗanɗana, ka san almajiri komi shi abinci ne, in canye kawai in ta hayata. Kuma gani, saboda shi ya yarda da wannan abu, ni ba ma ruwana da shi, ni kuɗin kawai nake buƙata sai omo yi wanki. Da sassafe zan fita in je, ba abin da ya same ni, in ba abin da zai same ka. Jama'a, muna gane wannan? Malam, idan ba almajiri ba, abubuwa suke yi. Eh, wai su ba za su taba ba. Ni duk inda ka ga ni an yi tsafi da kaji sun fi guda 40, kowa aka ba bai suna ce duk ku tara mun. Kafin kajin nan su kare sai da jiki na nuna. Kaji kai tsafin da ka za ka gani, da bata kanka lokaci, za ka je ka ba Allah, ka je ka ba Allah. Malam, muna almajirai, kasa almajiri da mugunta. Wannan muna almajirai, idan aka ba da abinci tun da wawace, in na ɗauke kwanan ina gudu ina loma ana bina. Yanzu an ce ka ina gudu ina loma, kana haki kuma kana loma kuma kana haɗiyewa, sai ka gama ka aje wa ɗan uwanka kwano zalla ba komi. Kai almajiri. Eh, ina gudu ina loma. To kaji, domin in ka aje wani ya yi ƙarfinka.
Su duk irin waɗannan rayuwar da ka kalla, za ga mutum ya shiga haɗurra da yawa, faɗa ruwan nan, yi wannan, duk wannan tsafe-tsafen da wasu abubuwa. Wallahi ya jama'a, ilimi yana da mahimmanci wajen saita mutum da inda zai fuskanta. Duk waɗanda kuka suna bautar wani Allah suna da jari ko kaso mai tsoka na rashin ilimi. Shi ya haifar musu da me? Da wannan. Mafiya yawa, kamar yadda aka ce ghairil maghdubi alaihim, ko to al maghdubi alaihim su ne nasara. Mafi yawan abin da ya ɓadda kirista shine rashin ilimi. Da ka zo kana karanta Bible, sai gashe bai san komi ba. Inda za a gane kirista da yawa ba san Bible ba, za a ga ranar Lahadi za a coci, saurayi da budurwa, ya kama kugunta ya riƙe haka, ya sa hannun shi ta baya ya riko kugunta dam, ya riƙe ta, ya tabbatar ta ruku, ita ma ta riƙe shi. Ba aure tsakaninsu ba, kawai haka nan dai dan jin daɗi ne na hanyar coci a dan more. Ta riƙe mai kugu, ya riƙe mata kugu. Alhali littafin da suke riƙe da shi a nan wanda ba su karanta ba ya ce, "It is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman." Ya ce, "Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, let each woman have her own husband." Littafin yana cewa namiji baya riƙe mace, bai taba jikin mace, namiji kada ya taba mace, kai kuma ka riƙe mata kugu dam. Anya ka gane abin da ake faɗi?
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Sai ce Sai ce bi'sa.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Sai ce
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Misalin waɗanda muka ba su littafi ba su yi aiki da shi ba, dokokin da ke ciki ba su bi ba, Allah ce kamar himar, kamar misalin me? Jaki ne. Jaki idan ka cika mai littafai a baya, mai amfanin su? Zai karanta? Zai gane? Haka suke ɗauke da dokokin Allah, gashi a hannunsu amma ga sabon Allah. Abinda littafin ya faɗa akasi suke yi. Wata ma za ga za ta coci, sai ta gyara gashinta, ta mai wani irin sheƙi har gadon baya. Ba haka suke yi ba? Alhali littafinta ya ce karta yi haka, amma da yake ba a karanta mata daidai wurin ba. Littafin nata ya ce, "Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering." Ai an gama karatu. Allah ya ba ta gashi don ta rufe shi a cikin Bible, New Testament, for her hair is given to her for a covering. Ashe kaga bata san addinin ba. Ga ayar, amma me, kamar ba ita aka aiko ma ayar ba. Kai, wani wuri ma cewa aka yi gaba ɗaya mace jikinta, let her be covered. Shi yasa idan ka ga kirista na gaske, za ka ganta cip cip da hijabi, za ka gansu da irin hijabin nan da suke sawa da wani, ban san ko kun taba gani ba, ko ina a rufe, saboda Bible ya ce, "Let her be covered, let her be covered," ta rufe jikinta. Yadda Qur'ani ya ce mace ta rufe jikinta, haka Bible ya ce mace ta yi me? Ta rufe jikinta, domin ahlul kitabi ne. Idan ka sami irin wannan mai rufe jikin wadda take tana tsarki, domin a cikin Bible akwai tsarki, cewa idan mace da namiji suka sadu da juna, to let them bath their self from water, si wa kansu wanka, su samu ruwa su yi wanka. Wannan wankan menene? Wankan janaba. Cewa aka yi Moses wash his face, hand and feet before he went to congregation to worship the Almighty God. Annabi Musa sai da ya wanke fuskarsa da hannunsa da kafa kafin ya shiga ɗakin Allah ya bauta wa Allah. Wannan fa yana cikin Bible rubuce. Tambaya a nan shine, waɗannan mutanen anya suna karatu, sun ma san abin da suke yi kuwa? Yau duk wanda ya je Jerusalem, eh, Jerusalem, ba zai shiga wurin da zai yi bauta ba sai ya yi me? Sai ya yi alwala. Shi yasa wasu in suka dawo sai su yi me? Sai su musulunta. Waɗanda kuma suke cin abinci da addinin sun gane gaskiya, amma ba za su musulunta ba don kada abinci ya yi me? Kada ya tsaya. Ka san abinci eh yana da muhimmanci, musamman ga mutumin da yake akulun maciyi. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, don haka yanzu mun ga hoto na rashin ilimi da illarsa, yadda rashin ilimi ya wahalar da wannan dattijo. Haka ne ko?
To bari in ba mu ɗaya hoton dan na ga lokacin sallah yayi. Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas dan uwan manzon Allah ne. An haife shi shekara 3 kafin annabi ya hijira, lokacin da rikici ya yi tsanani tsakanin musulmi da kafiran Makka, aka haifi wannan yaro matashi Abdullahi dan Abbas. Ana ganewa ko? Yawwa, dan baffan manzon Allah ne. Da annabi ya rasu, Abdullahi dan Abbas yana da shekara 13. Yana cikin wanda yake zuwa yana tsayawa jikin annabi, annabi yana sallah yana kallon yadda annabi yake sallah. Annabi yana goya shi akan jaki su yawata gari, amma in an je yawon ana tafiya annabi na bashi ilimi. Annabi yana cewa ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, ihfazillaha, ka kiyaye Allah, kiyaye dokokin Allah, ya hafazuka, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajiduhu tijahaka, duk abin da zaka yi Allah yana gabanka, shi zai maka jagora. Ihfazillaha tajiduhu tijahaka. Har ya ce wa idza sa'alta fas'alillaha, in ka tashi roƙo rabu da Tijjani, rabu da kowa, fas'alillaha, roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in ma taimako zaka nema, kar ka nemi na kowa, nemi na Allah. Ya ce ka sani annal ummata, duk mutanen duniya da za a yi taron dangi a maka, ba wai rumfa ba, ba wai a kasuwa ba, ba a unguwa ba, duniyar gaba ɗaya a taru ala an yanfa'uka bi shay'in, so ake a azurta ka. Allah ya ce, annabi ya ce a gaya mai, lan yanfa'uka illa bi shay'in, ba za su amfane ka ba sai da abin da kada katabahu Allahu laka. Irin wannan tauhidin annabi yana karantar da Abdullahi dan Abbas suna tare. Ashe wannan yaro yana nan yana naɗa ilimi. Wata rana sai wa annabi wani aiki na ladabi. Suna sallah da annabi, sai koma bayan annabi ya tsaya. Annabi ya kamo shi ya sa shi a gefen daman shi. Sai yaron na ya ɗan yi baya baya kaɗan. Da aka gama sallah annabi ya ce, ya ibn Abbas, me ya hana ka ka zauna a gefe na? Ya ce, ya Rasulallah, ban kasance zan iya haɗa ka faɗa da kai ba ya Rasulallah, shi yasa na ɗan ja baya baya. Sai annabi ya sha'awar ladabin wannan yaron. Sai annabi ya masa addu'a ya ce, Allahumma ati il hikima, ya Allah wannan yaron ka bashi hikima. Addu'ar annabi an gama, ya faɗa ne a bashi. Idan annabi ya ce ya Allah mai da man duniyar nan zinari, sai dai ka ga muna tafiya kan me? Kan zinari. Amma annabi duniya bata dame shi ba, bata dada shi da ƙasa ba, ba yadda mu duniya take wahalar da mu ba. A'a, annabi ba haka yake ba. Yana wannan yaron addu'a, yaro ne ainihin mai albarka. Bayan annabi ya rasu, sai da aka samu a cikin kansa akwai hadisi 166. Yana yaro ƙarami. Yanzu wani yaro za ka samu hadisai 200 lafiyayyu? Sai sa'a. Yaran mu sai zagi, Arewa 24 hai sun cuce mu, ko ba haka ba? Da miyagun tashoshi sun hana yara karatun addini. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka aka wayi gari ya zama kamar inuwa a wajen manzon Allah. Annabi ya masa ainihin wannan addu'a. Bayan ya girma ya zama ɗaya daga cikin waɗanda ake zaman majalisa da shi, saboda yaro ne ƙarami, yaro da gari abokin tafiyawa manya. To ga ilimi, da shi ake zama a fada Umar. Umar ya rasu, Usman ya zo ya rasu. Zamanin Sayyidina Ali aka samu Khawarij da 'yan tawaye. Khawarij da 'yan tawaye, wasu waɗanda suke mabiyan Aliyu mutum 12,000 suka yi masa tawaye, suka ce su ba ruwansu da Aliyu saboda yana da matsaloli. Aka ce a yaƙe su, a karkashe su. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, kafin a yaƙe su ina fatan za a taimaka a bani dama in ɗan tattauna da su. Tattaunawa ta me? Ta ilimi. Da ya je ga tambayar da ya musu, ya ce matan ƙimuna alabni ammi rasulillah, menene laifin ɗan baffan manzan Allah a wurinku? Waye ɗan baffan manzan Allah? Aliyu. Me laifin Aliyu a wurinku? Wannan mutum 12,000 sai da aka ce kar ka je za su iya kashe ka, ya ce a'a. Amma da ya zo suka mai marhaban, suka gaida shi, suka mutunta shi, ya ce ina so ku gaya man meye laifin da Aliyu ya maku, ku faɗa mani. To ga laifin kama haka. Suka ce na farko, hakamar rijala fi dinillah. Da aka zo ana neman sulhu, Aliyu ya ce wakilinsa shine Abu Musa al-Ash'ari ko Amru dan abin nan na Muawiya ya ce wakilinsa shine Amru dan As. Me zai sa ya yarda da hukuncin maza ga kuma hukuncin Allah? Ka san in zaka ji wani yazo yana ce maka inil hukuma illa lillahi, yana kawo aya bai san ma ina aya ta sa gaba ba.
Suka ce to wannan shine laifinsa na farko. Ya ce to na ji ɗaya, me na biyu? Suka ce laifinsa na biyu ya yaƙi Mu'awiya. Aisha matar manzon Allah ta taya Mu'awiya yaƙi, an yaƙi Aliyu. Ita goyon bayan Mu'awiya ta yi. Da kuma Aliyu ya nasara a yaƙin, ya kamata ya kama bayi, sai bai kama bayi ba. Alhali Allah ya ce in kai yaƙi kai nasara ka kamo bayi, me yasa bai kama bayi ba? Ya ce na ji laifinsa biyu, ku gaya man na uku. Ce to lokacin da aka zo sulhu ya cire wa kansa laƙabin Amirul Muminin, domin shine laƙabin sarkin musulmi. Mu'awiya ya ce a'a, in za a yi sulhu ni ban yi faɗa da sarkin musulmi ba, sai dai a yi sulhu kana Aliyu dan Abi Talib, ina Mu'awiya dan Abu Sufyan. Sai ce to na yadda ka cire wa kanka laƙabin Amirul Muminina, sai a yi sulhu akan wannan. Ya ce wannan su ne ko akwai wani? Suka ce mu laifin Aliyu a wurinmu kenan, shi yasa mu 12,000 nan ko kuma sama da haka muka yi masa me tawaye. Sai ya ce to bari ku saurara ku ji. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Wa malan zai tuna mana wannan aya?
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Sai ya ce wa man
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه.
Sai ya ce to malam jazakallahu khair, dan ina bashi zai ta zubawa ne. Kun san Allah rabbomi haka suke. Allah ya saka da alkhairi. Wannan aya a cikinta ne Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani kar ku yi farauta lokacin da kuke aikin haji. Idan aka samu wani ya ganganci ya farauta, sai a nemo wasu mutane su zo su zauna. Idan gada ya kashe sai ya biya tunkiya ko akuya. Ana ganewa? Irin abin da ya kashe sai ya biya a matsayin mai laifin da ya yi. Wannan a taƙaice saboda ba lokacin da zan mana dogon bayani. Yanzu kun ga ayan nan ta gwada a nemo mutane biyu su yi mai hukunci. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce yanzu akan dabba, akan zomo, an yadda a nemo mutane su yi hukunci don a tsare jinin zomo. Ina ga tsare jinin mutane, shi ya fi cancanta a kawo mutane su yi hukunci. Kenan yanzu ya yi amfani da ilimi ya gwada masu ya fi su sanin ƙur'anin. Ba magana ƙur'ani suke ba, to ya fi su sanin ƙur'anin. Ma'anar ƙur'anin, in dai ƙur'ani ya zo da kare jinin zomo da kare jinin tunkiya ko gada da ke yawo a haramin Makka, to aula shine kare jinin mutane. Ina ga wanda ya yadda a yi sulhu don a kare jinin mutane. Maza su yi sulhu don a kare jinin mutane shine aula wa ahara akan kare jinin wata gada ko wani zomo. Sai ya ce musu wannan ta warware, sai suka ce eh mun fahimta, kuma lalle ta warware. Kun gamsu? Suka ce Allahumma na'am, lalle mun gamsu. Sai ce to mu je ta biyu. Na biyu sai ce lalle Aliyu yayi yaƙi, kuma bayan Aliyu yayi yaƙi kuma ya samu nasara, kuma bai kama bayi ba. Ko kun san dalili? Ce a'a, in zai kama bayi daga cikin bayin da zai kama hada Aisha matar manzon Allah. A ce kai ta kasuwa, matar annabi ce fa. Sai ce ka ji dalili, in ko bai kama Aisha ba to bai dace kama sauran ba. Ai shine adalci ko? Ce ka ji dalilin Aliyu. Yanzu kun gamsu? Suka ce mun gamsu. Sai aka je gaba. Yanzu saura na ƙarshe, ya share wa kansa laƙabin Amirul Muminina. Wannan shine alƙawarin da aka yi tsakanin Aliyu dan Abi Talib da Muawiya. Ba a sa alƙawarin da aka yi tsakanin Amirul Muminin da Muawiya ba a sa haka ba. Sai ce to bari in mai da ku baya kaɗan tarihin musulunci, da yake masanin tarihin ne. Ya ce lokacin da aka yi sulhu da annabi ya zo yin umara, aka ce ba zai yi umara ba da shi da sahabbansa, aka tare su ko aka yi sulhu. Sai annabi ya ce a rubuta wannan shine sulhun da aka yi, ko haza ma ahada alaihi Muhammadun Rasulullahi, wannan shine alkawarin da aka yi da Muhammad Manzon Allah. Sai suka ce a'a, sai dai a cire Rasulullahi. Da mun yadda kai Rasulullahi ne, ai da ba faɗa tsakaninmu, ma naka, da ba mu yaƙe ka ba, mu a wurin mu kawai Muhammadu kake da Abdullahi, kai arne arne ne. Annabi ya ce wa Aliyu share ka rubuta Muhammadu dan Abdullahi wa ana Rasulullahi wa in kazzabuni, ni manzan Allah ne, ko da sun karyata ni wannan bai hana ni zama manzan Allah din ba, amma ka share Rasulullahi a zauna lafiya.
Aliyu ya ce bai iya sharewa. Annabi ya ce nuna min daidai wurin. Aka nuna wa annabi, shi yasa hannunsa ya share. Ya ce kuma ni annabi ne ko da sun karyata ni. Ya tambaye sai ya ce jama'a ta warware kun gane? Suka ce yanzu mun warware. A nan aka samu cikin mutum 12,000, mutum 8,000 suka tuba, saura suka ci gaba a wannan girman kai nasu. Yanzu da wannan 8,000 ɗin kashe su za a yi. Jama'a an rago ko ba rago ba? Ilimi ya yi rana ko bai yi ba? Ana gane kaga wani shine hoton mai ilimi. Bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Abbas sai da ya zama kamar jami'a, daga garuruwa ake zuwa karatu gurinsa. Ya ce saboda layin da yake ba zai ɗauki mutane ba, sai ce duk masu buƙatar tafsiri a ce su shigo. Sai su shigo a buga tafsiri, a buga tafsiri, a buga tafsiri. Sai ce to 'yan tafsiri su tashi su wuce, duk masu buƙatar sira su shigo, masu buƙatar hadisi. Haka zai ta yi. Wato yadda ka san yanzu in ka je jami'a akwai ustazun hadisi, akwai na fiqihu, akwai na tauhidi, akwai na tafsiri, to shi Abdullahi dan Abbas shine malamin Qur'ani, shine malamin qira'a, shine malamin, shine ustazun, shine jami'a gaba ɗaya. Allah ya gyara zukatanmu. Yan uwa, kafin a ce in tsaya, ya kamata in yi me? In samu in tsaya. Eh, in samu in tsaya. Na ce yau ba muhadara za a yi ba. Abinda za a yi a yau shine mu gaisa da 'yan uwa, mu dan tattauna wasu gaɓoɓi. Idan Allah ya kai mu wata haɗuwa ta gaba a yi muhadara insha Allah. Amma nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan gagarumar muhadara, duk da malam ya kira ta tattaunawa, to lallai wannan tattaunawa ta yi rana kuma ta yi amfani, ta yi fa'ida. Lallai mu mun ɗauke ta lakta babba mai zaman kanta, domin mun amfana da abubuwa da yawa. Kuma a wannan karatu na malam, na tabbata cikin yardar Allah duk wanda ya saurare shi zai gane cewa ba ma ka taɓa iya haɗa ilimi da jahilci, ba ma su haɗuwa, ba abokanan haɗuwa ba ne. Domin shi ilimi haske ne, shi kuma jahilci duhu ne. To kaga kenan tsakanin haske da duhu ba sa haɗuwa. To kun ga duk wanda yake neman ya rufa ma kansa asiri duniya da lahira, to ya tashi haikan tashi sosai wurin neman ilimi. Domin kun ga 'yan uwa da yawa daga cikin waɗanda muke a nan, zaka ga mun zo daga wani gari ne takakkiya, daga wasu jihohi, kilomita da yawa, neman kuɗi, ba fa neman ilimi ba. To haka muke tun farkon Januwari muna nan ana ta yi, sai dai a je gida a dawo. Ga Disamba ya zo ƙarshe, ga shi gobe za a shiga. Ina na ce gobe, yana nufin kwana kaɗan sai ka ji an shiga Januwari, wata Disamban ta zo. To rayuwa tana ta tafiya, muna neman kuɗi, kafin ka sani kuma muna tinkaran kabari ne. Sannan kuɗin nan nan za mu bar su, kuma ilimin nan can za mu je yi mana amfani. To yanzu da irin wannan rayuwa ta neman duniya kaɗai, ba neman ilimi, da ita muke so mu rayu, mu ce ma Allah me? Kun ga malam ya haska mana, kuma ilimin nan malam ya gama gaba ɗaya, da ilimin duniya na sana'a da ilimin lahira na sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wannan ya amfane mu a nan, wancan ya amfane mu a nan, sannan kuma ya amfane mu a lahira. Domin duk wanda yake da ilimin addini zai amfana a nan kuma ya amfana a lahira. Kamar wata ƙadiyya ta Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, kaga gida ya aika ya ce a je a lalubo wani abu domin ga mai bara a bashi. Ya ce a je a karɓo dirhami 2. Matarsa na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ku je ku gaya mai dirhami 6 ne a gidan, ya kuma aiko ana neman 2, shiddan ma da yake gidan ba zai isa abinci ba. To yanzu in ya karɓa wannan 2, a shiddan ma ba zai isa ba kuma ya karɓa. Ya ce har ma akwai dirhami 6. Ya ce to ku je ku gaya mata yanzu ba ma 2 za a ba da ba, a ba da shidar gaba ɗaya. Ina son ku gane, duk wanda ya san ilimin addini sai ya amfana duniya da lahira. Matan ba ta gardama da mijinta ba, ta ɗebo dirhamin nan guda 6 ta ce ku je ku kai me. Aka ba ma Sayyidina Hassan, ya fito da su ya ba ma babansa. Baban ya ɗauka ya ce ina mai buƙatar na, ya ce gani, ya ce gashi na baka fi sabilillahi. Mutumin yana tafiya yanzu gidan da waje babu ko sisi, kuma ta mai magana to abinci fa, domin an aje wannan don abinci. Sai ga wani mutumin ƙauye ya fito da raƙumi yana janye da shi, shi kuma zai kai raƙumi kasuwa. Da ya taho sai ya ga Sayyidina Aliyu.
Sayyidina Aliyu ya ce wannan za a siyar ne? Ya ce za a siyar. Ya ce nawa? Ya ce mai to mu yi ciniki. Sai suka buga ciniki, ya fada dirhami 200, ya ce shi kuma ya siya. Ya ce to kuɗin fa? Ya ce kuɗin mu yi ajali, rana kaza zan ba da kuɗin, na siya bashi. Ya ce na sallama, na siyar ma, ni da zan je kasuwa har ma an rage mun tafiya, ba sai na je kasuwa ba, zan dawo na karɓa kuɗin. Sai ya juya ya tafi. Sai ga wani mutum ya to shi kuma da sauri zai je kasuwa, har yana sauri yana ga an kusan kulle kasuwa. Shi kuma abin da zai kai shi zai je siyo raƙumi. Yana zuwa sai ya ga raƙumi ga kuma Sayyidina Aliyu. Sai ya ce ah, gafata malam, wannan na sayarwa ne? Ya ce eh, na siyarwa ne. Nawa ka siya? Ya ce to alhamdulillah, yanzu ma ba sai na je kasuwa ba, an rage mun zuwa kasuwa. Sai suka yi ciniki, sai ya siya dirhami 200 kuma da 60. Ya ce ni kuma na siyar ma. Ya ɗebo kuɗi ya lale ya caske ya bashi. Sayyidina Aliyu ya ce ina wannan mutumin da ya saida mun bashi? Aka kira shi ya zo ya ce ga dirhami 200 ka, yanzu saura nawa? Saura 60. Sai ya tura gida ya je ya ce a kai wa matar shi 60 ɗin, ita da take maganin shida, yanzu shiddan kowane ɗaya ya zama nawa? Ya zama 10. Sai mamaki ya kama ta, ce kai da baka da ko sisi? Ya ce ai Allah ne ya riga ya faɗa, duk wanda ya zo da hasana guda ɗaya, shi kuma Allah zai ninka mai guda 10. Yanzu da na ba da duk ɗaya, Allah ya ninka min guda 10, gashi na ba da shidda na samu 60. Yanzu me ya ja mai ya samu wannan karuwar? Ilimin da yake da shi na Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da wannan duk wanda Allah ya taimake shi yana da ilimi zai amfana duniya da lahira. Yanzu malam ya mana nasiha, musamman ya buɗe mana wani ƙofa mu shiga yaƙi da jahilci, dan kar a zo wancan abin da malam ya kawo na wannan cashless ɗin, kar a zo ya zo ya zamanto ka zo ka zama cashless, domin baka san da za ka yi transfer ko wasu harkoki na yau na wannan transfer ba, domin dole za a yi abin yau da gobe zai kawo wayewar da sai an yi waɗannan abubuwa. Kada ya zamanto an bar mu a baya, an kamar yadda yanzu ɗin aka bar mu a baya. Don haka wannan ƙofa ce malam ya haska mana, ka yi ƙoƙari ka samu in an yi kasuwa, kuma ka samu inda za ka amfana da taro sisi na ilimi, inda za ka amfana da ilimi domin ya amfane ka duniyarka da kuma lahirarka. Muna addu'a ta musamman Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya. Wannan gayyata da malam ya ansa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, tare da shi da babban alaran gangaren mahaddacin alkur'ani, kuma in ka ga dama ka ce Alhaji, domin har haƙorin mamakan ga yana. In baka gani ba bari ya ɗan yi murmushi ka gani. Allah ya taimaki almisiri, Allah ya saka mai da alkhairi. A ɗan social media mu, malam ɗahir, suna yana kwanta mu, Malam Nuhu, Malam Nuhu, Allah ya saka mai da alkhairi. Irin ƙoƙarin da yake na haskaka karatuttukan malam, duniya na amfana. Muna ƙoƙari Malam Nuhu, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan masallaci da kwamitin masallacin nan masu ƙoƙarin shirya wannan karatu, kun ga ba a daɗe ba a nan wurin Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ƙara mai lafiya, kun ga ya zo ya mana karatu, kuma ƙoƙarin waɗannan 'yan kwamitin ne. Gashi kuma yanzu sun ƙara kawo mana wani babban malami daga cikin jigajigan malamanmu. To kun ga muna roƙon Allah ya sa wannan tsari nasu ya ci gaba, kuma Allah ya taimaka musu ya dafa musu. Domin kun ga a karatun mala ya ce gina makaranta ya fi gina masallaci. Abinda mala yake haska mana, wato in ka gina yanzu da ka zo kai fentin masallacin nan, ko kai POP, ko kai carpet, ko kai gara ka kawo muhadara ɗaya. Yanzu wannan muhadaran Allah kaɗai ya san dubannin mutane, miliyoyin mutanen da za su amfana da shi. Da ka sai carpet ko kai fentin masallaci, gara ka shirya wa'azi, saboda karantarwa ita ke gaba da komai. Idan mutanen nan suka gane karatun, to sai su zo su yi ma masallacin bauta. Amma in ba su gane karatun ba, to ba yadda za a yi. Don haka karantarwa ita ce lamba ɗaya a cikin tafiya na al'umma, domin ilimi shine gaba. Allah ya saka ma waɗannan 'yan kwamiti da alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya biya su da gidajen aljanna. Wannan unguwa tamu, Baba Ado bai samu daman zuwa ba saboda wasu uzurruka da suka faɗo muna, amma zuciyarsa da tunaninsa da shawarwarinsa gaba ɗaya ya yi fatan alkhairi a matsayinsa na shugaba, ya kuma turo sakatarensa a Malam Nura da ya zo ya wakilce shi.
To da shi da imam na masallacin 'yan tumatir na Khamsu Salawat, Malam Zubairu, duk baba ya turo su don su zamanto an yi karatun a gabansu. Muna addu'a ga wannan ƙungiya ta Izala ta wannan anguwa, Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan kwamitin masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma al'umman da suka zo nesa da kusa, duk muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sauran jawabin godiya in an idar da sallah, Imam Malam Khalid zai ma sauran al'umma. A nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.